Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Takari Takari kashi na 31. Alhamdulillah, sai da asuba na farka a firgice kamar za a shigo. Na kwantar da hankalina, na gama komai, sai da na tabbatar gari ya waye, kowa ya fara fita. Na yi wanka, ina shiri, aka zo ana buga ƙofa na kamar za a karya shi gida biyu. Na nufi ƙofar ɗin abu a gigice na buɗe. Hannuna guda yana riƙe da ɗan ƙaramin tawul ɗin da nake tsane ruwan jikina da shi. Ga mamaki na, Aziza ce na ganta a tsaye tana buga mini ƙofa. Ta yi wani mugun girgiza, ta shiga shock ba kaɗan ba da mamaki. Kallo na take yi sosai babu ƙaƙƙautawa, ta zuba mini ido. Ni ma ganin da na yi hakan ne yasa na zuba mata ido. Kallon ganin kallon nata ba na girma da arziki ba ne, kallon ta kawai nema ɗin nake yi sosai. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba da labarin Takari kashi na 31, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. Kallon ta ƙara yi, tana mini wani irin kallo ta wani shekeke. Na juya da zummar in koma cikin ɗakina, sai na ji ta turo ƙofar da ƙarfi kamar za ta bangaje ni. Turus na tsaya gami da sa hannuna ina kallonta. Ina kallonta ne domin na ga abin da za ta yi. Cikin tsawon wani lokaci take kallona. Ɗakin yi shiru, sai dai na kula da ita kamar tana ƙoƙarin kallona ne, tana nazarin wani abu. Na daure da na gaji da kallon nan nata da sai mata, "Lafiya ko, Hajiya?" Cike da dakewa ta ce mini, "Da aka yi mai fa?" Cikin rawar murya na ce mata, "Na ga kamar kina buƙatar wani abu a nan ne." Wani uwar harara ta buga min, sai da gabana ya mugun faɗuwa da yadda take kallo na. Ta wani juyawa da ƙarfi kamar mai faɗa da iska ta wuce. Nan ta bar ni a tsaye da mamaki, ga kuma tsoro da firgicin da ya kama ni. Na san cewa a yadda ta yi wannan zuwan za ta iya aiwatar da komai a kaina. Inda ta wuce ta bar ni a tsugunne a wurin saboda fargaba na abin da take shirin yi ne yasa na ni zarya a korido. Ina ta tunanin me yasa Aziza take farautar rayuwata haka, saboda kawai na auri mijinta ko kuma me? Da sauri na miƙe na isa inda wayana yake a jone a caji, na kira layin Sharif. Na tsawon lokaci na ji shiru, can daga bisani na ji kwamfuta tana gaya min wayar a kashe take. A ruɗe na nemi layin Amal, inda ita ɗin ma haka ne, a kashe take. Sai dai kiran Salimat ne kawai. Dabaran kiranta ne ya zo mini. Na kira Salima ta ɗauka. Nan nake faɗa mata cewa babu lafiya fa, hankali na a tashi nake mata magana, ya sa ta ce min ga ta tafi. Kafin ta zo sai da ta buga wa maman Umar waya, ta shaida mata ta zo ɗakina da sauri domin kuwa akwai matsala. Maman Umar ne ta same ni a rakuɓe a bakin gado ina kuka. Ban ɓoye mata komai ba tunda abin da Aziza ta yi min a daren jiya har zuwa yanzu ma da yadda muka yi da ita. Salima ce ta faɗo a ruɗe, nake faɗa mata abin da ke faruwa da kuma abin da muka yi da ita yanzu. Ta nisa sannan ta ce mini, "To yanzu shawara guda ɗaya ne, Fatima, ina fasfot ɗinki yake?" Na faɗa mata yana nan a tare da ni. "To ki shirya duk yadda za a yi ya kasance a tare da ke. Maman Umar, ki kwaso mata duk abin da za ta buƙata daga ɗakin nan, akwai kuɗin da nake tarawa masu yawa ne." Salima ta karɓi kuɗin nan zuwa gidanta ba tare da sanin kowa ba, ta yadda CCTV kyamara ba za ta gane cewa kaya na ɗauka ba. Da duk wani motsin da za a yi a wannan inin a tsorace nake, ni da Salima da maman Umar muke komai. Na daina shan ko da ruwan gidan ne. Aziza ko sai fita take tana dawowa da wata yar wata baƙuwar mata, yar takari, wanda ta yi bleaching ta kore. A ranar dai da daddare muka kwana da maman Umar ɗaki ɗaya. Washe gari da safe na yi shirin tafiya makaranta, kasancewar ranar da zan rubuta jarabawa ta ta ƙarshe kenan. Ina kallon Ummi cike da tausayawa saboda har yanzu jikinta babu ƙarfi. Amal ne tana jana da hira, sama sama nake amsa mata. Can dai ta ce mini, "Wai me ya same ni ne yau?" Ta ga duk bana hayyace na. Na ƙaƙalo murmushin dole na ce, "Amal kenan, yau zan gama zana jarabawa na, dole zan damu. Da za mu tafi." Na ba wa maman Umar takarda, na ce ta ba wa Sharif idan ya dawo. Ina gama exam na, ko minti 2 ban ƙara ba, na ɗauki tasi ni da Salima sai Jidda, inda muna zuwa kuwa ina rungume da Aisha, wacce mamanta ta ce na wuce da ita duk inda zani, ta bar mini ita duniya da lahira. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa aka yi mana searching, aka yi mana screening na komai, muka shige jirgi, inda aka fara kiran 'yan jirgin mu. Sai kuma al'amarin ya juye duk, sai na ji babu daɗi saboda na san cewa Ummi ba za ta ji daɗin abin da na yi ba.
Amma yaya zan yi? Dole zan tseratar da rayuwata. Ƙarfe 9 jirginmu zai tashi daga Jidda zuwa Najeriya. Allah sarki. Na gode sosai ‘yan uwa da addu'arku. Addu'arku a gare ni tamkar ruwa ne na sha, ruwa ne mai ƙara wa fulawa ƙarfin tofowa daga ƙasa. Ba ni da abin da zan ce muku sai dai kawai in ƙara yi muku godiya da fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin 'yan aljannar Firdausi a tare ranar gobe kiyama. Allah ya sa muna ciki. Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri, ya kuma tsare mu duniya da lahira da duk wani abin ki. Allah ya sa muna cikin waɗanda annabin rahama zai yi alfahari da su a gobe kiyama. Na gode da addu'o'inku. Allah kuma ya sa muna cikin waɗanda zai ‘yanta ko kuma waɗanda aka ‘yanta a wannan wata na Ramadan da ya wuce. Allah ya karɓi ibadunmu. Barka da sallah. Na gode ƙwarai da ƙaunar da kuka nuna mini da fatan alkhairi da addu'o'inku gare ni. Wannan kenan. Muna tsaye saboda matafiyan da wasu ba su ƙariso ba. A hankali na kalli Salima wacce take rungume da Bebi Asma'u a kafaɗarta. Hawaye ne suke zubo mana masu ƙunar zuciya suka silalo mini daga a hankali. Cikin da sashiyar murya nake wa Salima godiya bisa ga taimakon da ta yi mini. Ita ma muryanta a dishe take min magana. "Fadima, na so a ce tafiyan nan da Sharif zaki, saboda daɗewan da kika yi baki je gida ba, gashi kina da ciki kuma da larura, kin ga tuhuma da zargi zai hau kanki in kika isa gida." Sai da na haɗe wasu yawuna na takaici tukunna, sannan na ƙara goge hawayen da ya zubo mini, na ce, "Allah shine shaidata." Mun kai wani lokaci a tsaye a wannan wurin, Salima tana bani shawarwarin yadda zan kula da kaina da yadda zan yi in na sauka Najeriya, saboda ta ce saukar safiya za mu yi. Hakan kuwa aka yi. Muna zuwa kuwa aka kira mu zuwa cikin jirgi. Hannuna ta kama saboda umarnin ƙarshe da muka ji ana bayarwa. Ta sake ni na nufi cikin jirgi. Tafiya ɗaya biyu sai na waigo da sauri na nufi na rufo ta da gudu na rungume ta. A gabanta na tsaya, kuka take, kuka nake. Tsawon lokaci zo ta janye ni. "Ki haƙuri, ki haƙuri, kin ji Fadima, kowa da ƙaddarar da Allah ya sa masa, ke taki ƙaddaran kenan Fadima." Ina kuka na sake ta dole ba dan mun so ba. Ƙarfe 9 daidai jirgin mu ya tashi zuwa birnin Riyadh, wai daga birnin Riyadh zuwa Najeriya. Tunda jirgi ya tashi kuwa kuka nake, sai da na gaji dan kaina na yi shiru, na yi lako tamkar mai bacci. Al'amura da dama suka fara dawo min kenan tamkar yau ya kasance. A cikin jirgi ina nan shekar kuka na tare da tunanin kalaman Salimat a gare ni na ƙarshe da take faɗa mini: "Ki gaishe mini da iyayenki da ƴan uwanki, insha Allahu idan na zo Najeriya zan biɗe ki." Kuka na ƙara yi lokacin da na tuno da wannan kalamai. Na rungume Aisha da ke gefe na take bacci a hankalinta kwance. Kallon kowane ɓangare nake, mutane na ta bacci abin su, ni ko idanuna ke kas na kasa rintsawa saboda tunanin yadda rayuwa zo min da yadda ya addabi zuciyata. Na san cewa na yi nisa kenan da su Sharif da su Amal. Can kuma wani sabon tunani ya zo min, yaya zan riski inna da ƴan uwana, sai kuwa Hafsi da Mariya. Ina nan kuwa ina tunanin su. Ta gefe na na zo ta siririyar murya tana ce min, "Hajiya, da abin da kike buƙata ne?" Na daga kai na kalli matashiyar ma'aikaciyar jirgin take min wannan tambaya. Kai na girgiza mata alamar a'a. Ta yi mini godiya ta wuce a hankali. Sai kusan asuba jirgin mu ya sauka a filin jirgin Malam Aminu Kano. Bayan jirgin nan ya sauka ya daidaitu ne, ya ƙara wasu 'yan mintuna masu tsayi, sannan aka buɗe ƙofa inda aka manna mana matakalar jirgi domin sauka. Ban motsa daga mazauni na ba, ina zaune. Bayan kowa ya gama fita na kama hannun Aisha muka sauko. Inda na sa kaina a wajen jirgi na ji wani irin yanayi, na shaƙi iskan ƙasata. Iska ne mai tiriri da mugun ɗumi, sai da ciki na yayi wani irin yanayi. Sanyi na ji yana sauka a jikina. Na ce, yau ni Fadima ni ce a cikin ƙasar Najeriya. Abin da na daɗe ina mafarki da tunanin hakan, gashi yanzu ya zo min da sauƙi bayan shekara 8 da na kwashe rabona da Najeriya. Sannu a hankali na gama saukowa daga jirgin, ina jefa ƙafata ina duban mutane. Na lura da cewa duk wanda ya gani sai ya ƙara kallo na karo na biyu. Ashe ni ban sani ba, tafiyata da irin shigar da na yi yana nufin cewa ni ɗin matar wata hamshakiya ce ko kuma matar wani babban mutum, saboda yanayina da ya nuna a sarauce ko kuma a mulkance ko kuma yana wa yake, wadda ni ban ma san cewa haka abin yake ba. Shigar da na irin ta dogayen rigunan nan ne mai mannewa a jiki na saka.
Bayan na yi haka ne na kawo ɗaya daga cikin ire-iren dogayen rigunan da Sharif ya saya min lokacin da muka je ƙasar Arab ta tsakiya da Dubai. Don haka ɗaya daga cikinsu na sa a sama. Rigan alkyabbar mai tsananin tsada ne. Ganin ta kawai kana gani ka san ta matan manya ce, ko a cikin Larabawan ma sai wacce ta isa take sanya ta. A yau ne Fadima ɗiyar Inna Kulu ita ce a jikina. Hulan alkyabbar ma kaɗai a bar kallo da sha'awa ce. Zan iya rufe kaina da ita lif, inda kuma idan kuma na ga dama zan iya sake ta. Wani ɗan mayafi ne ke manne a jikin rigar, ko ma in ɗan zarga shi zai iya ratsowa ƙasa kamar na yafa shi. Idan kuma mutum baya so zai sake shi ya biyo ta baya kamar alkyabba ta baya kawai. Na ɗan yafo shi tamkar dai irin na matan masarautar Larabawan nan. Alkyabbar har jan ƙasa take yi, irin mai matuƙar kyau ɗin nan, tamkar dai tana tafiya ne cikin style. Aisha ina riƙe da hannunta guda cikin shigarta mai ban sha'awa ita ma. Ƙamshi kawai muke ta zubawa saboda turaren da ke jikinmu. Muryar wata matashiyar budurwa ce na ji a gefe na tana ce min, "Da Allah yar uwa ki tsaya mu ɗan yi hoto please." Murmushi ne mata na ce babu damuwa. Bayan mun gama clearing na komai ne na fito wajen airport, ga kaya a gabana akwati uku da kuma jakana. Sai kuma nake ganin waɗannan mutane da 'yan matan da muka yi hoto da sunan a cikin mota sun tsaya a gabana. Wacce nake tsammanin ita ce babba daga cikinsu take magana yanzu. Ta ce min, "Yanzu masu ɗaukar ki ba su har yanzu masu ɗaukar ki ba su iso ba ne?" Maganar da Salima ta faɗa mini ne faɗo min a rai. Ta ce mini kada in nuna alamar cewa ni baƙuwa ce a Kano, idan ban yi hankali ba zan iya faɗawa mugun hannu. Na yi murmushi na ce mata, "Tasi kawai zan tare zuwa cikin gari." Kamar ta riga ƙaramar ta riga babban magana ta ce, "Haba Anti Safiya, mu rage musu hanya mana please." Sai kawai na ga suna tafiya suna wai mai suna Safiyan ta ɗan waigo ni ta ce mini, "In ba damuwa Hajiya, me zai hana mu sauke ki inda zaki je, domin mu ma sako muka zo karɓa na maman mu ana." Direban su ta umarta da ya kwashi kayan nan zuwa ya zuba a boot. Sai da muka fara tafiya, Safiya ta waigo inda nake take ce min, "Wani unguwa za mu je Hajiya?" Da murmushi na ce mata inda zan samu motar zuwa Dogon Daji. Ta maimaita sunan garin ta ce, "Dogon Daji, ina ne hakan kuma?" Ta kalli yar uwar tata, ita kuma sai ta ce wa Malam Abu, "Ka san Dogon Daji?" Tambayar direban akai. Sai cewa ya gaskiya ban san Dogon Daji ba. Safiya ta ce, "Hajiya, ina ganin kawai mu je da ita gida, in ya so in ta huta sai mu tambaya ko." Na musu godiya da taimakon da suka mini. A hankali muka ƙara gari, sai haske yake, muka isa unguwarsu ta GRA. Ko ina na unguwan nake kallo, gini ne masu matuƙar kyau na zamani kala-kala, kamar ba da kuɗi aka kashe gurin yin su ba. Wani katon gida ne aka wangale muka shiga. Lokacin na sha jinin jikina ganin katon gidan da muka shiga. Na ƙara rintse hannun Aisha ina karanto addu'ar da duk ya zo bakina. A daidai lokacin wata matashiyar dattijuwar mace daga ɗaki ta fito sanye da hijabi har ƙasa da tasbaha. Da fara'a take musu sannu da zuwa, ta sa musu albarka. Ganin da ta yi min tare da su ne yasa ta kalle su da mamaki. Garamar ta ce, "Hajiya, Hajiya Umma, baƙuwa ce muka zo da ita, daga Saudiya take. To ba a zo ɗaukanta ba, kuma gashi gari bai gama wayewa ba a lokacin, shine muka bata lift zuwa cikin gari. A hanya ne muka tambaye ta unguwar da za ta je, sai take ce mana wani gari za ta je, ba a nan Kano za ta tsaya ba." Hajiya ta kallon jin da ta cewa ba a Kano zan tsaya ba. Kujera ta nuna min ta ce, "To zauna mana, ga mu a tsaitsaye." Na ɗauko gashi a gaje nake. Bayan na zauna ne take tambaya ta inda zan je, ni kuma nake gara gaishe ta. Bayan mun gaisa ne ta tambaye ni wani gari zan je, na ce mata Dogon Daji. Ta ƙara nana ta sunan, sai ta kallon ta ce mini, "A wata jiha garin yake?" Na shiru, idanu ta tsura min na wani lokaci, ta juya inda Safiya take zaune ta ce, "Kai ta ɗakin ku ta huta kafin a haɗa abin kari." Da alamar ɗakin da hakan ɗakin ta ta kai ni ita Safiyan kenan, dan ga hotonta da na gani ta ko ina da na mahaifiyarta duka. Wanka na je na yi da alwala, na zo na gabatar da sallan da ban tun asuba ba. Bacci ya ɗauke ni, ina lazimi na wani lokaci. Daidai lokacin da na farka, Hajiya Umma ta shigo da Safiya. Ganin da na yi ne yasa na yi ƙoƙarin tashi, na ta ƙariso ta zauna dab da ni akan gadon. Na gyara zamata na gaishe ta. Shiru ya biyo baya cikin lokaci mai ɗan tsawo. Ta ce mini, "Ya sunan ki ɗiyata?" Na ce mata Fadima. Ta Ta ce mini, "Masha Allah, sannu Fadima, kina da aure?" Tambayar da ta yi min ne yasa na ɗago kaina na kalle ta. Na dukar da kaina ƙasa ina mai wasa da yatsun hannu ciki. Can dai na ce mata, "Eh, ina da aure." Ta yi murmushi, ta ce, murmushi irin na manya, ta ce, "Na ga alama kina da nutsuwa sosai. Dogon Daji garinku ne ko kuma garin mai gidanki ne?" Na ce mata garinmu ne. Shiru ya ƙara biyo baya. Can kuma sai ta ce, "Saki jikinki Fadima, Allah ne ya haɗa mu da ke, ko ba yau ba. Ba yau nake tura yara na ɗauko min saƙo ba ko kuma na je da kaina, amma ban taɓa ɗauko kowa a motata ba don gudun shiga matsalar rayuwa." Ta ƙara matsowa dab da ni ta ce, "Kada ki ji tsoron komai, me ke faruwa da ke? Shigowarki cikin gidan nan ina zargin da wani abun da ke damun ki na damuwa." Shiru ne ina tunanin sanar da ita. Daga ƙarshe dai kawai na daure na faɗa mata kaɗan daga labari na da yadda Aziza ta sa ni a gaba don ganin ta halaka ni. Ajiyar zuciya ta ce, "Fadima, kina da sauran ƙuruciya a tare da ke. Da kuwa baki yi wautan shigowa Najeriya ba, da a gidan Saliman kika zauna har zuwa lokacin da mijinku zai dawo Saudiya. Saudiya ba Najeriya ba ce, akwai security. Kada ki yi mamaki, duk wani plan ɗinta hukumar Saudiya suna sane da ita." Nan da na ɗan ɗago kaina na kalle ta, ta mini alamar ƙwarai da gaske kuwa ba su wasa, kada ki yi mamakin jin hakan daga gare su. Kusan 7:30, don haka ban jira komai ba na tashi na kimtsa zuwa falo. Bayan mun gama yin breakfast ne Safiyan ta jani da hira kaɗan kaɗan nake bata labari da amsa. A lokacin Hajiya ta shigo ɗakin da shirin zuwanta na ofis, daidai lokacin da Malam Abu ya kira ta a waya shaida mata cewa Dogon Daji a jihar Sokoto yake. Ta iso da fara'a ta amsa ta ce, "Fatima, to ashe dai a jihar Sokoto kuke, don haka zaki bari zuwa gobe in kin huta Malam Habu ya kai ki ko?" Na dukar da kaina ƙasa na ce, "A'a Umma, yau nake so na tafi don Allah. Akwai lokaci." Shiru Hajiya Umma ta yi na wani lokaci, sai na ji ta dafa ni ta ce, "Fatima, babu damuwa, barin sa a kai ki gida yau insha Allah." Daga haka bata ce komai ba, ta miƙe tsaye da ta ɗaga waya ta kira layin Malam Abu direba. Ƙarfe 8 da wani abu muka bar garin Kano muka ɗauki hanyar Sokoto. Ina bayan mota ne da Aisha, ina kallon hanya da ci gaban da aka samu daga garin Kano zuwa Sokoto. Bayan mun bar gari da nisa ne muka kama hanya da kyau. Ina dinga kallon yanda titin Najeriya ya lalace. Na tuno da yadda titin ƙasar Saudiya yake kalkal babu damuwa, amma dai babu garuruwa da yawa kamar namu na ƙasar Najeriya. Yayin da muke ƙara shiga gargada kuwa nake ta jin wani irin yanayi, hanya yana ta ƙara lalacewa. Hakan bai sa na damu ba, ni dai burina na ganni a gidan innata kawai. Bayan dogon tafiyan da kuma mugun gudun da Malam Habu ya ne yana ƙoƙari ya koma Kano a yau. Kusan la'asar muka shiga garin Sokoto, a gajiye muke saboda lalacewar hanya. Sai da muka yi nisa a cikin gari Malam Habu ya samu wani guri ya faka. Wani saurayi mai siffar Fulani ne a gaban wani shago. "Da Allah malam, ina ne hanyar Dogon Daji?" Da sauri ya miƙe ce, "Za ka yi inda ka ga gwadabe ga ta wancan nan za ka kwasa. Daga nan zai kai ka inda aka yi wani flyover, to sai ka ɗauki hanya ka miƙe straight hanyar ya miƙe." Malam Abu ya godiya ya kama hanya inda babu wani tafiyan da muka yi mai nisa sosai. Tafiya muka yi, na yi mamakin garin Sokoto sosai. Kwatancen da saurayin nan ya yi muka bi inda muka je har zuwa garin Dogon Daji. Mun isa lafiya. Haka muka isa daidai wurin da aka yi wani rubutu alamar an iso, da wani signboard ne da rubutu alamar an zo garin Dogon Daji. A hankali Malam Abu ya gangara zuwa cikin gari inda ba ina ta raba ido ko zan gane gidanmu. A gaskiya na kasa gane gidanmu, kamar yadda kowa ya san cewa ƙauye yana yin daban-daban, matasa suna nan da kuma dattijai, dabbobinsu su ma haka. A cikin garin Dogon Daji haka muka gani. Kasancewar maraice yayi a lokacin, kowa yana waje wurin hira. Wani babban wani daba ne daban na matasa Malam Abu ya tsaya da mota, ya dan fito da wani, ya fito wani matashi da ke gefe wanda ya dan fi sauran zuba surutu, da alamar shi ake kira. Ya matso gurinmu, sai dai idanun shi na kan bayan motar don yana so ya ga su waye a motar. "Da Allah tambaya muke malam." "Allah ya sa na sani." "Gidan inna muke tambaya." "Inna? Wace inna kenan? Ka san innonin da yawa a garin nan." Daidai lokacin da su ma abokan hirar nashi suka zo gaban mota, ya waga ya ce, "Yan uwa, tambaya shike wai mina na tambaya suka yi, wai gidan inna suka tambaya." Shi na ce musu Wani inna? Don suna da yawa a garin. Ɗaya daga bayan motar na ce musu, "Inna 'yar Kulu, maman Mariya da Abdul." Mutum guda daga cikinsu ya ce, "Kai, gidan 'yar Kulu na sarakuwan Ilu Tita?" Na ga duk sun juya inda wasu 'yan matasa suke wasa na guje-guje. Sai ya ce, "Ndelu, kai, taho nan, ga wata mace tana tambayar gidan 'yar Kulu." Da sauri yaron da aka kira da Delu ya iso gurin da motar mu take, yana wani leƙen motar wacce Dule kai, sorry, ku yi haƙuri, Dule ne ashe, ni kuma Delu nake cewa. Delu kan mace ne ma. To shi kenan, Dule ni a ina na taɓa jin sunan Dule ne ma. Wacce ka tambayar gidanmu ya nuna, shin wata ta ce nita. Ya ƙara leƙawa can ya ce, "Shin ko Fadima ta?" Bai ko tsaya ba na bashi amsa, ya juya ya sheƙa da gudu tare da faɗin, Ita ce wallahi." Sauran suka bi shi da gudu suna ihu suna faɗin, "Fadima, Fadima ho, Fadima ho." Wani mutum ya taso ya tare yaro guda daga cikinsu yana faɗin, "Kai, mina na kuka wagga ɗabi'a kuwa haka?" Yaron ya ce, "Fadima, Fadiman da an ka ce gaje ta sai suwa a Saudiya, ita ce ta zaka inda muke yau." "Kai ɗan nema, ni kake faɗa ma wagga zance?" Yaro ya ce, "Dule kaninta muka jiya yana ihun Fadima ta zaka, shi na muka bi shi a baya muna haɗe ta zaka." Malam Abu ya bi bayan yaran nan a hankali inda ya ga sun dosa daidai ƙofar gidan da ya samu suka tsaya, ya faka motar shi. A hankali na ɗaga kai na kalli gidan inda aka haife ni, mahaifiyata, inda mahaifana suke rayuwa a ciki da 'yan uwana. Hawaye suka zubo mini, na goge a hankali. Abdul ne ya shiga cikin gida tare da abokan shi, ya iske inna a zaune bakin murhu tana kaɗa miya. Ganin da ta yi musu ne kamar waɗanda aka koro daga waje sa ta miƙe tana tambayar, "Mina na shin kuka shigo gida idan kuka shigo cikin tashin hankali haka?" Abdul ya ce, "Walle inna, Fadima ta zaka." Zubur inna ta miƙe ta kasa ƙarisawa, ta sake abin kaɗi da ke hannunta ta ce, Me kace shin?" Ya ce, "Awo, Fadima dai da kin ka sani." Mariya daga ya ɗaki ta ce, "Kai kan dole wallahi kaga ka bani da wagga muguwar ɗabi'a. Wace Fadima shin? Fadiman da ko saninta ma baka yi ba za ka ce wai ita ta taho?" Ya ce, "Walle in ƙarya ne na kai shege ne nike ne oho muku dai." Da ijiya ta ragane ta cikin wata mota. Da sauri na ƙara mayar da dubana kan gidan cike da tunani a zuciyata. Na ɓalle murfin mota na fito riƙe da hannun Aisha ina ƙarewa gidanmu kallo. Cike da tausayi nake tuno da mutanen da suke kwana a cikin shi haka. Kai tsaye na nufi hanyar cikin gidan inda aka tare ƙofar gidan da wani katon katako mai kama da ice. Da sallama na kutsa kai cikin gidan. Inna na tsaye tana sauraren Mariya da ke suwa yi wa su da yalu faɗan haukar da suka zo musu da shi. Ganin da ta min na shigo ne yasa ta tsayuwa daga maganar da take. Daga inna har ita sun tsaya sun kurawa ƙofar shigowar gidan ido ne yasa waigowa ita ɗin ma ta don kallon ƙofar gidan. Sai na ja na tsaya wuri guda domin jin da na numfashi na na ƙoƙarin ɗaukewa. Sakin abin kaɗin da ke hannunta kawai ta wadda ta ɗauka ya ƙara faɗuwa ƙasa don kaɗuwar da ta yi, ta ce, "Shin Fadima keta kuwa ko gizo idanuna ka yi?" Gudu gudu sassarfa na isa gurin inna na rungume ta. Abin mamaki ita ma rungume ni ta yi, kawai muka sa kuka baki ɗayanmu lokaci guda. Muryar da nake bege, muryar da nake tunawa, muryar da nake kuka wadda yake hana ni bacci, na ji ta yau kamar a mafarki tana cewa, "Shin Fadima ta wagga ko kuwa wata ta?" Wani irin juyi na ji na sake faɗawa jikin inna, inda Hafsi ma ta zo, muka rungume juna, muka ƙara ɗagowa muna kallon junanmu, sai kuma muka ƙara rungume juna cikin ƙarfi muna dariya cikin muryar da ke cike da kuka da dariya da farin ciki. Ta ɗago ni ta ce, "Walle Fadima, har yanzu ban gaskata cewa keta ba." Na ƙara rungumar su lokaci guda ina faɗin inna ina faɗin "I miss you", sai na kasa ƙarisawa. Kuka mai tsumare ne ya zo Turnuƙe ni ta bayana na ji muryar Aisha tana faɗi cikin Larabci cewa za ta yi fitsari. Na ɗago fuska na wadda ya taɓa taɓa da hawaye, na dube ta, na ce ta zo in cire mata wandon na kaita. A lokacin ne su inna suka ga Aisha da muke tare. Kallo ne ya koma gurinta, kowa mamaki yake a zuciyar shi. Mariya ne da ta gane mai Aisha za ta yi yasa kawai ta riko hannunta daga wurina zuwa bayi. Hafsi ta ƙara matsowa kusa da ni ta ce, "Shin Fadima, Fadima ta haka shin?" Cikin mamaki tana ta taɓa jikina da mamaki. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya karaɗe gari dogon ganin Dogon Daji cewa ai Fadima ta dawo gida daga inda Gaje ta saida ta. Mutane sai tururuwa suke gidanmu suna gani don tabbatarwa. Wasu kuma gulma suke zuwa saboda faɗa musu inda na koma. Na zo da ɗiyan Larabawa tare da ni. Malam Habu ya sa aka shigo mini da kayana cikin gidanmu. Da taimakon Mariya aka shigo da kaya ɗakin innanmu. Duk da lokaci ya ƙure, amma Malam Habu ya ce a yau zai koma Kano. Jallabiya masu kyau na mata na bashi ya kai wa Safiya da ‘yar uwanta, shi kuma na bashi irin ta maza. Sai Hajiya Umma da na bata tasbaha mai tsada da turare mai matuƙar kyau. Sai fura ta shinkafa dakar hannu da nono mai kyau in na ta bayar a kai ma Hajiya Umma. Na san cewa idan na basu a Kano ba za su karɓa ba saboda kawaici, shi yasa na wannan dabaran bari sai da muka zo na bashi ya kai musu. Yawanci zaka ga cewa idan tafiya ta riske ka har maraice ya maka, zaka wuce wasu 'yan garuruwa da wutar lantarki. Da zaran ka shiga gari zaka ga ko ɓangaren da kake ne zaka ga haka. To amma mu dai gashi nan ka zo, na zo sai dumdum, babu wuta, sai baƙin duhu da yan haske yan tsiraru a shagunan ƙauye. Don haka ne na lura da cewa zan dai iya tunowa na ba zan iya tuno cewa tun zuwa na har yanzu ban ga ko ƙilla masu NEPA ba. Kusan ƙarfe 10 na dare jama'a suna ta shigowa gidanmu. Ban ƙara samun lokacin zama da 'yan uwana ba tun isowa ta da muka keɓe. Mariya ce ta raka wasu gungun mata da suka fita na ƙarshe, kawai ta bi su ta sa wa ƙofar gidanmu sakata ta yadda babu wanda zai ƙara shigo mana gida da kuma a wannan lokaci. Hakan ne yasa muka samu zama da ni da 'yan uwana a wannan lokaci. Na tashi daga inda nake zaune da su Hafsi na koma inda innata take. Kallon mu ta yi cike da so da ƙauna irin ta uwa da ɗiyoyinta har huɗu. A daidai hankali ta riƙo hannuna tare da wasu hawaye da suka fito daga idonta masu dogon masu ɗacin sauraro a kunnuwar mai jinta. Na ɗago fuska na wadda ya cika da hawaye na dube ta na ce mata, "Inna, ki yafe min duk abin da na aikata miki bayan tafiyata, wadda duk iya ƙoƙarin da na yi na ga cewa na dawo gida gurin ki lafiya Allah bai nufa ba." Da sauri baki ɗayansu da tun da na fara magana suka yi tsaye tana sauraro na suke kallon Aisha wacce take kwance saman gadon ƙarfen inna tana bacci, da alamar duk zafi ya dame ta ga sauro. Na yi shiru na kasa ci gaba da maganar da nake saboda ƙunar da zuciyata take min, dan ban san da wani ido zan iya kallon innata na faɗa mata cewa na yi aure a can ba, ba tare da sanin su ba, har ma da cikin wata 5 a jikina. Inna kuka kawai take yi ita dan ban ƙarisa zancen ba, bare ma ta san cewa ba magana mai daɗi zan faɗa mata ko mai mara daɗi ba, saboda yadda ta ga ina kuka. Hafsu ce ta zo inda nake ta gurfana gaban inna ta rungume ni ta ce, "Fadima, ko dan Allah ki bar kukan nan haka, kin jiya ko? Ganin ke ma dai kina yi ne, ganin ki ma ya wadatar da mu komai wallahi. Kin san duk da dai mutum inda yake baya wuce kaddara ne. Tunda dai Allah ya nufa kin dawo gida lafiya lumai, ai mu godiya muka yi gare shi. Duk abin da ya faru yake faruwa da ke ba halinki ba ne Fadima, ko kusa baki da laifi sam a cikin wagga harka, tunda ba ke takin ka tai da kanki ba, kai ki an kai. Kin ga kuwa lallai laihi na ga wadda ta tai da ke." Wani sabon kuka ne ya zo mini daidai lokacin da ta faɗi haka. "Ke kuwa amshare hawayenki, kin jiya ko?" Mariya da ke gefe guda na sauraron mu tace, "Shin wai ma menene abin kuka ne? Kowa fa da kika gani da abin da yana da abin tur da abin asha, bare ke ga haka menene abin damuwa?" A yanzu na gane nufin su. Na kalli inna na ce mata, "Wallahi wallahi inna, tunda na bar gidan nan ban taɓa aikata zina a rayuwata ba.
Ban taɓa ɗaukan abin wani ba, ban taɓa aikata wani abin asha ba. Da sauri suka kalle ni da mamaki wadda ya bayyana a fuskansu lokaci guda, wadda daga ɗiyan har uwan, in ji Hafsi. To, wannan yarinyan kuma na waye? In ji Hafsi kenan da ta yi magana tana kallo na cikin tambaya da son ƙarin bayani. Na kalli inda Aisha take kwance abinta, duk da dai kuka nake a lokacin, sai da tambayar ya sa ni murmushin ƙarfin hali don jin inda suka dosa da zancen su. Na ce, wannan ni ina na isa haihuwar wannan da za ku tambaye ni har kuna wani haukacewa a kanta? Yaushe na bar gida da zan haifi wannan yarinyar? Aisha diyar abokiyar zaman mu ce a Saudiya, ta bani ita in taho da ita tun tana yar karama nake tare da ita, shine da zan dawo ta bani ita kada zumuncin mu ya yanke. Uwarta na Saudiya, ubanta kuma mutumin Sudan ne, ya daɗe da rasuwa. Shiru ɗakin yayi, kowa da abin da yake sakawa a zuciyar shi. Shin ko ma dai menene, Anti Fadima, haƙuri za mu yi kawai, tunda har Allah ya maido mana da ke lafiya. La shikenan, duka duka dai a nan zan dakata, mu je zuwa littafi na gaba.